Wato duk wanda zai yi da'awa, duk wanda zai yi da'awa zuwa ga addinin Allah yana da kishirwa da yunwa ta sanin da'awar annabawa. Da yawa daga cikin masu kira zuwa ga addinin Allah a yanzu ba su san labarin annabawa ba, kuma ba sa da'awa irin ta annabawa. Duk wannan baƙaƙen maganganu da aka yi wa Annabi Nuhu, ku dubi yadda Annabi Nuhu ya ce da mutanensa. Ƙala ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na. A hakan bai daina jan su jikinsa ba. Jama'a, mai koyi da annabawa, saboda wanda kake kiransa zuwa ga addini shi fa abin tausayi ne. Ka riƙa fahimtar cewa bai fa gane ba, ƙoƙari kake ya gane. Ka riƙa fahimtar cewa yana da tsananin bukatuwa zuwa ga ya san daidai, bai riga ya san daidai ɗin ba tukunna. Ka ɗauka cewa riba ce a gare ka idan fa ya gane. Ba dalilin da zai sa kana da'awa kana koran mutane, ba dalilin da zai sa kana da'awa kana ƙabilanci, ba dalilin da zai sa kana da'awa kai mai wa'azi ne kana warayya, kana nuna wa mutane akwai naka daban akwai da ba naka ba. Hali irin na annabawa na jan mutane ne a jiki da mu'amala da su yadda za su fahimce su. Da haka da malami mai wa'azi a masallaci, da malami mai karantarwa a makaranta, makarantun islamiyya, duk ku sani cewa aikin Allah kuke, ba aikin ku ba ne ba. Ba dalilin da zai sa kana aikin Allah kana maganganun koran mutane, kana halayyar koran mutane. Ko a islamiyya ce, yaran nan da kuke koya musu karatu, ku sani cewa aikin addinin Allah kuke. Ba dalilin da zai sa ku riƙa musguna wa yara, kuna dukansu, kuna hantaransu, kuna koransu akan kuɗi, kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza. Ƙoƙari kake kai wa mutum tarbiyya ya gane abin da ka gane, ya san abin da kake ganin bai san shi ba, ya tsira daga abin da zai cutar da shi. Ka ƙara wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jama'a don ya alfahari da su. Annabi Nuhu ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, sai ya kiraye su, sai ya danganta su zuwa gare shi tare da cewa ba su yi imani ba. Sai ya ce, a ra'aitum, yanzu ku kuna ganin, in kuntu ala bayyinati min rabbi, idan ina kan wata hujja daga Ubangiji na, wa atani minhu rahma, kuma ya bani wata rahama daga wajensa, wato annabta. Wa atani na'am, in kuntu ala bayyinati min rabbi wa atani rahmatan min indihi, sannan ya bani rahama, wata rahama daga wajensa, wato ya bani annabta. Fa ummiyat alaikum, sai wannan rahama da aka yi mini da wannan hujja da aka bani sai ta makance a gare ku, sai aka lulluɓe muku, aka ɓoye muku, ba ku iya gani ba. Anulzimukumuha, yanzu mu za mu iya tirsasa ku sai kun yadda, za mu iya tirsasa ku sai kun gane. Wa antum laha karihun, alhalin kuna halin masu ƙi. Saƙon da ke cikin wannan aya shine Annabi Nuhu yana musu wato jirwaye mai kama da wanka. Shi ɗin nan Allah ya ba shi hujja ta mu'jiza, ta ababen da za su iya gani su yadda shi ɗin nan ɗan saƙo ne daga Allah. Allah ya ba shi annabta, annabtan nan rahama ce a gare shi da su baki ɗaya. Amma Allah ya jarrabe su, idanuwansa sun makance, ba su iya ganin hujjar ba, ba su iya ganin alfarmar annabtar ba. Ya ce, to haka ne ni nake, bai wadda Allah ya mun kenan, amma fa ba ni da ikon da zan tirsasa ku sai kun yadda. Idan Allah bai sanya muku a cikin zuciyarku ba, to ni ba mai tirsasa muku ba ne har sai kun yadda, matuƙar kuna ki. Wannan haka al'amarin yake har a al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-ghay. Allah ya ce babu tilas a addini. Me ma'anar ba tilastawa a addini? Shine ba yadda za a yi mutum yayi imani yana ki. Imanin nan cikar so ne ga Allah, da cikar kaskantar da kai, da cikar ƙauna, da cikar biyayya wa Allah subhanahu wataala, da tawalu'u. Yaya zuciyar mutum bai ta yadda ba zai yi wannan? Don haka babu yadda za a yi mutum ya yi imani sai zuciyarsa ta karɓa. Duk wanda kaga cewa da tsiya-tsiya za ka sa masa imani, to ka bar shi, domin ba a imani da tsiya-tsiya. Shine la ikraha fid din.
Annabi Nuhu ma ya ce, ni ba zan tirsasa ku kuna ƙi ba. Sai ya ce, wa ya qaumi, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi mala, ba zan tambaye ku, ba na kuma tambayar ku malan, dukiya, kuɗi, alaihi, akan wannan saƙo da nake isar muku. In ajriya illa ala Allah, ya ce kadai ni ladana da sakamakona akan Allah yake. Ban ce ku biya ni ba, ban ce ku ban alawus ba, ban ce ku mun albashi ba, ladana yana kan Allah. Wa ma ana bi taridil ladina amanu, kuma ku sani fa ni ba mai koran masu imani ba ne. Innahum mulaqu rabbihim, lallai su ma masu gamuwa da ubangijinsu ne. Walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai ni ina kallon ku mutane ne masu jahilci. Wa ya qaumi, kuma ya ku mutane na, man yansuruni min Allah, wa zai taimake ni ya bani kariya daga azabar Allah, in tarattuhum, idan na kore su. Afala tadhakkarun, yanzu ba za ku yi tunani ba? Yanzu idan kun duba wannan maganganu da Annabi Nuhu yayi, yana yin su cikin lalama da jan hankali. Abin da yake nuna musu da farko shine wannan aikin da yake na da'awa, ya ce ba na tambayan ku wani kuɗi, wata dukiya akai, ba jira nake ku biya ni ba, ladana na wajen Allah. Saboda inda a ce biyansa za a yi, to akwai matsala. In biyansa za a yi akwai matsala, tunda waɗanda suke gardama suke tangarɗa, kuma kace sai sun baka kuɗi sannan ka yi, to ba za a yi ba kenan. Sai ce to ban tambaye ku dukiyarku ba. Wannan kuma ita ce da'awar annabawa. Duk khalifan annab, duk mai koyi da annabawa baya tambayan mutane dukiyoyinsu. Masu da'awa mu ji tsoron Allah, malamai masu kira zuwa ga addinin Allah mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu daina mai da da'awa wata hanya ta cin abinci. Mu ji tsoron Allah, mu gaji annabawan Allah da haƙuri da abin da muke da shi. Idan Allah ya ɗora ka akan tafarkin ka nuna wa mutane addininsa, to kai taka tsantsan. Kar ka sa mutane su washe ka, kar ka sa mutane su tsane ka, kar ka sa harcen ka ya zama bashi mutunci a cikin mutane. Kuma farkon abin da zai zubar da harcen ka a cikin mutane, ya zubar da fiskar ka zama ba ta da daraja, shine ka zama mai miƙa wa mutane hannu, ka zama mai roƙon mutane kawai da sunan kai malami ne, kai mai da'awa ne. Sai kake ganin kamar kana bin su bashi, sai kake ganin kamar kana da hakkin su ci da kai a kansu. Da haka in ka zama kallun alaihim, ka zama ɗawainiyarka tana kansu, ka zuba musu ido, ka buga wannan waya ka ce ban ga kaza ba fa, ya ba a kawo min kaza ba, saboda kai malami ne mai wa'azi, ka cutar da addinin Allah, ka cutar da addinin Allah. Yadda annabawa suke yi shine suna jira ne Allah ya musu. In ka jira Allah ya maka, wallahi abin da Allah zai maka ya fi wadda ka kira a waya nesa ba kusa ba, ninkin ba ninki. Domin za a baka ana Allah ya isa, za a baka ana tsaki, za a baka ana Allah wadai, za a baka ba mutunci a fiskarka, ba naman mutunci a fiskarka. Kuma sannan ka ci mutuncin addinin Allah. Wala Allah harcenka yana da muhimmanci a da'awa, wala Allah iliminka yana da amfani a da'awa, amma a dalilin ka nuna wa mutane kana buƙatar abin hannunsu, yanzu harcenka bashi da daraja, yanzu fiskarka bata da daraja. Don haka wa ka cutar? Addinin Allah ka cutar. Duk wanda Allah ya ɗaga ya danka amana addini a hannunsa, to ya jira Allah ya masa, saboda ya isar da saƙon addinin Allah irin yadda annabawa suka isar. Wannan wa'azin na Annabi Nuhu wa'azi ne a gare mu, musamman masu da'awa. Yace ya ku mutane na, ban ce ku bani ba, sakamako na, ladana yana wurin Allah, Allah zai bani. Sannan wala Allah daga cikin challenging da suke masa, wala Allah sun ce da shi, eh sun ji za su yadda, amma sai ya kori talakawa irin yadda aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kun ji Annabi Nuhu ma sai ya musu martani ya ce wa ma annabi taridil ladina amanu, ku sani cewa ba zan kori mummunai ba, ba zan kori mummunai ba, innahum mulaqu rabbihim, lallai su ma masu gamuwa da ubangijinsu ne, za a haɗu da ku da su a wajen Allah. In na wulaƙanta su na kore su, za su je wajen Allah. Walakin ni arakum qauman tajhalun, ya ce kawai ina muku kallon jahilci ke damun ku, ku mutane ne masu jahilci, shi yasa kuke ganin wato wannan ita ce mafita, na kori mummunai ku zo mu haɗe, Mai tafiyar mu ta manya, ni shugaba, ku kuma masu mulki, masu ba da aji. Yace to jahilci ke damun ku. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, man yansuruni min Allah in tarattuhum, da kuke ce na kore su, in na kore su Allah ya yi fushi da ni, wa zai karɓe ni a wajen Allah? In na kore su Allah ya la'ance ni, wa zai je ya shiga ya fita ya sasanta mu da Allah? In na kore su ran alkiyama Allah ya kama ni da laifin na gurɓata saƙonsa, wa zai karɓe ni a wajen Allah? Shine manyan suruni min Allah, wane ne zai karɓe ni a wajen Allah in tarattuhum, idan na kore su? Yace afala tadhakkarun, yanzu ba za ku yi tunani ba? Da haka cikin waɗannan ayoyi idan mun kula, saƙonni ne guda biyu Annabi Nuhu ya isar wa al'ummarsa. Saƙo na farko shine yana karantar da su ne, yana musu da'awa ne, yana mai neman lada a wajen Allah. Da haka kar ma su ɗauka cewa wai yana kiransu ne su fahimta domin ya samu.